Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Sirajo kamar yadda kuka sani. Yauwa, dangane da mutanen da suke ta tambayoyi akan yaushe za a koma mining ko kuma ta ya za a yi su ci gaba da mining ɗin Sidra, to ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe. Su dai Sidra Chain, dalilin da ya sa suka kawo wannan human verification ɗin shi ne domin samun, ko in ce domin tabbatar da mutum ne ke mining ko ba mutum ba ne ke mining ɗin ainihin account nashi. Su tabbatar da cewa kai ne ko ba kai ba ne ba, domin rage yawan fake account, fake sorry, fake account na Sidra. Wato akwai masu ƙirƙirar bot wajen yin mining ɗin Sidra, sai ka samu mutum da Sidra sama da 100, sama da 10, an jona na'ura, ita ke claiming, ita ke komai. To saboda wannan ya sa aka kawo, dalili na farko kenan wanda ya sa suka kawo human verification, wannan kenan. Sai kuma dalili na biyu shi tabbatar da ainihin wanda ke da ainihin account ɗin. Sai kuma dalili na uku shi suna so su gina blockchain nasu mai zaman kanshi. To dole sai da irin wannan verification ɗin, in ba haka ba ba za su samu ainihin damar a yi musu KYB a blockchain ba, ko kuma a cikin wasu exchange exchange waɗanda za a iya kai token ɗin, wannan kenan. Sai kuma ainihin abu na gaba shi ne akwai masu yi min tambaya akan an gama Sidra ne ko kuma Sidra ta zo ƙarshe. To game da wannan tambaya taku, ba wani sahihi ko kuma wani technical labari ko bayani daga gare su na cewar Sidra ta zo ƙarshe ko kuma Sidra ba ta zo ƙarshe ba. Ba wani official daga gare su na cewa an gama mining ko ba a ainihin gama ba. Sai dai mu jira mu ji update daga gare su, ta zo ƙarshe ko ba ta zo ƙarshe ba. Yauwa, sannan sai abin da ya shafi dawowar claiming, wato mining. Shi wannan claiming ɗin har yanzu babu wata alama da za ta nuna cewa ga inda za ka koma ka ci gaba da mining. Dole sai dai ka jira su ka ga abin da suka yanke, za a koma mining ɗin ko kuma mining ya zo ƙarshe, shi ne ba mu sani ba. Saboda har yanzu dai ba inda suka ce ga shi a danna a ci gaba da claiming. In ka yi KYC level 1, za ka yi level 2, in ka yi level 2 to sai ka jira su sai abin da suka ce sannan da kuma abin da suka sanar. Ba wani bayani a hukumance daga gare su wanda ke nuna cewa ga inda za a danna a ci gaba da claiming har yanzu. In kuka kula ma, kwanakin baya Sidran ma ba ta fita gaba ɗaya saboda suna gyare-gyare, kusan ko da yaushe cikin gyare-gyare suke saboda gina wannan blockchain nasu, wannan kenan. Wanda ke da tambaya zai iya ajiye tambayar shi a comment section. Yauwa, dangane da komawa claiming dai zan ƙara maimaita muku, ba inda suka ce ga shi ko kuma ga ranar da za a koma claiming. Ina tunanin so suke sai an gama yin verification, sun gama tantance account account ɗin da yake active da wanda ba a amfani da shi da wanda fake ne, da sai sun gama tantancewa, wanda ya KYC ya tsallake, wanda ya wannan human verification ɗin ya tsallake. In kuma ba kai ba, shi kenan, su babu ruwansu. In ba kai ba za su iya ƙona account ɗin gaba ɗaya. To shi yasa duk wanda bai ya daure, in baka da ID card, inda wannan kai katin zaɓe ka yi KYC naka, to ka sa katin zaɓe ya wuce. Idan national ID card ne ka sa, to ka sa national ID card wajen yin wannan human verification ɗin ya wuce. Tunda kowanne ana amfani da shi, za ka yi amfani da katin zaɓe, za ka iya amfani da national ID card naka. Nan ne ƙarshen wannan bidiyo. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.